بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وأصحابه والتابعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله za mu ci gaba da karatunmu na Ihya Ulumuddin na Hujjatul Islam Abu Hamid Muhammad ibn Muhammad Al-Ghazali rahimahullah. Muna cikin magana dai a wannan littafi na biyu wanda yake magana akan qawaidul aqaid. Al-Imam Al-Ghazali mun yi magana har zuwa inda ya yi magana a karatunmu da ya gabata akan ilmoma ko sirrora wanda suka wuce riskan amawan mutane, waɗanda suke cikin waton ilmoman Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya keɓe wasu zaɓaɓɓu na bayansa da su, wanda suka wuce riskan amawa ko wanda bai dace a yaɗa su cikin mutane. Watan an ce amawa su ne mutane, ko da yake amawa yana da ma'anoni matakai-matakai. Wajen manatika yana da ma'anansa, wajen fuqaha yana da ma'anansa, wajen ulama tazkiya yana da ma'anansa. Amma dai abin da ake nufi a nan shine watan mutanen da ba su kai Allah subhanahu wa ta'ala ya halicci mutane mataki-mataki, komin yaya mutum yake ba zai da'awan yana da matsayi na imanin Sayyidina Abubakar ba, ko matsayin yaƙinin Sayyidina Aliyu ba, Allah ya ƙara masu yarda. Saboda haka dole dai mutane haka Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su matakai matakai. Al-Imam Ghazali ya kasa waɗannan ilmoma ko waɗannan nau'o'in sirrora wanda suka wuce riskan awam ɗin mutane zuwa kashi biyar. Ya ce akwai nau'in sirrorin da akan kansu waton daƙiƙai ne, amawan mutane, waton mutane, waton ce daƙiƙai, waton masu wahalar riska wanda amawa ba za su iya riskan su ba. Dalilin haka Allah subhanahu wa ta'ala ya bar su su zama a kunshe, aka hana yaɗa su, kamar dai irin abin da ke cikin hadisin nan na Sayyidina Abu Huraira, hadisul wi'a'ain, wanda duka mun san shi a cikin Sahihul Bukhari, hafiztu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wi'a'ain, wanda suke ce ma hadisul wi'a'ain ko hadisul jirabain, ko kamar maganar ruhi, Allah subhanahu wa ta'ala wa yas'alunaka anir ruhi qul ruhu min amri rabbi. Kaga Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ifsha'in ma'anansa, ko da yake ba wanda zai ce manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bai san ma'anar ruhi ba. Watan duk dai yawanci irin waɗannan su ne ilmoma wanda suka wuce riskan alhawas da watan riska irin na ɗan adam. Abubuwa da yawa ma wanda suna cikin riskan ɗan adam ɗin, amma kuma watan suna cikin hawas ɗinsa yana riskan su, amma ba zai iya bayanin su ba, balle kuma abubuwan da suke sun wuce hawas ɗin ɗan adam. Dan haka Allah subhanahu wataala bai yi hawas ɗin ɗan adam da riskan wannan ba. Kuma yawanci saboda rahmar Allah da lutufinsa, irin waɗannan abubuwa ne wanda babu taklifi a kansu. Watan Allah subhanahu wataala bai yi inafan taklifi da waɗannan abubuwan ba, ba a tilasta ma bawa dole ya san su ba, ba sharaɗi ba ne sanin su domin samun yardan Allah ko domin samun makoma a mai kyau ranar tashin kiyama, illa ƙara kusanci ne da ƙara ilimi, da kuma yadda Allah subhanahu wataala ya faɗi wa qur rabbi zidni ilma, watan ƙari ne a cikin abin da mutum yake kai. A ciki kuma akwai abubuwan da su akan kansu abubuwa ne da za a iya fahimtar su, watan kashi na biyu kenan, za a iya fahimtar su inda za a yi bayanin su. To amma fahimtar kuma zai haɗu da cutuwa, watan za a amawan za su iya fahimta, to amma kuma in sun fahimce su za su cutu. Kamar yanzu misali a ce a sanin sirrin ƙaddara, bayi idan suka san suka fahimci sirrin Allah subhanahu wataala cikin halittansa da sirrin da ke tattare da qadar ɗin Allah subhanahu wataala, da yadda Allah subhanahu wataala da ko abin da ya shafi faɗin rahmar Allah subhanahu wataala, da yadda Allah yake gudanar da kan ɗinsa da yawa, shine abin da zai sa wani saboda rudewa sai ya je ya koma jabariyanci, wal iyazu billahi. Kaji yana mahilatul abdi wal aqdaru jariyatun alaihi fi kulli halin ayyuhar ra'i alqahu fil yammi maktufan wa qala lahu iyyaka iyyaka an tabtalla bil ma'i. Wannan duka daga cikin kidimewa a cikin sirrin kaddara, ko abin da ya shafi ranar tashin kiyama. Idan da bayi kaga aka sun san sa'a, sun san me zai faru da su, sun san abin da zai faru da yawa, sirrin watan wannan imaran na kaun da Allah subhanahu wataala ya halicci dan adam domin a cikin wannan bayan kasan dan ya raya ta imaranta, da ba za a yi ba, saboda dan adam ya riga ya san to na ta'ij din, ya san abin da zai faru, ya san komai, ya san sa'ayin nan nasa zai zo da natija ko ba zai zo da shi ba. Dan haka mene kuma ya san ko yayi sa'ayi ko bai yi sa'ayi ba, abin da Allah ya kaddara zai faru zai faru. Ya San duka waɗannan asrar ɗin na qada'ullahi wa qadaruhu, ya san duka waɗannan asrar ɗin na aqiba da ƙiyama da sauransu. To kaga za a attala watan nizamul kaun, sannan kuma ma rayuwan za ta zama ba ta da ɗanɗano, za ta zama ba ta da maza, saboda ba tanafus ɗin da Allah ya ce fi dalika falyatanafasul mutanafisun. Manufofa da yawa na hikimomar Allah subhanahu wataala a cikin kaun za su zama an kawar da su. Kashi na uku shine akwai abubuwan da ya ce ga sunan su akan kansu ba wai abubuwa ne wanda in an ambace su za a fahimce su kuma babu cutuwa, za a fahimce su kuma ɗan adam ba zai wani cutu daga saninsu ba. To amma Allah subhanahu wataala ya zaɓi ya yi magana a cikinsu ta hanyar kinaya, ta hanyar majazi, ta hanyar da wato ba ta hanya na zahiri ba, ko da yake wasu za su ji ba za su, kamar yanzu misali a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana amma yakhsha alladhi yarfa'u ra'sahu qabla al-imami an yuhawwala ra'suhu ra'sa himarin, wanda yake daga kansa kafin liman baya tsoron Allah subhanahu wataala ya juya kansa ya koma kan jaki. Kaga nan majazi ne, ba ana nufin kan jaki, ana nufin kan jaki a ma'anonansa. Inda an faɗi ainihin abin da ake nufi za a fahimta. Shine misali kan jaki zai zama daƙiƙi, dolo, mari fahimta da sauran abubuwan da suka shafi wannan. To amma in aka kawo shi da tsarin kinaya din zai fi waƙi a cikin zukata, kaman innama qauluna li shay'in idza aradnahu an naqula lahu kun fayakun. Kaga a nan Allah subhanahu wataala ya gaya mana, Allah yana gaya ma duk abin da zai yi su kafin ya samar da shi, kafin samuwan shi zai ce mashi kun. Ko da yake mun san cewa Allah subhanahu wataala mai iko ne khitabi ga ma'dumi, amma mun san ba kun ne ake cewa ma'dum ba, domin inda kun aka ce masa to zai mun san matsalan daura da tasalsul, zai zama yana da samuwa kafin wannan samuwan wanda yake a wannan yanayin aka yi masa umarni da sauran dai abubuwan da malamai suka yi magana a wannan. Saboda haka an faɗa ne ta yadda ɗan adam da hankalinsa zai fi fahimta, ba ana nufin cewa Allah subhanahu wataala yana buƙata, ta'ala Allahu an dalika ulul kabira, sai ya ce wa abu ya kasance zai kasance, ko Allah subhanahu wataala yana magana da abu kafin samuwansa da cewa ya kasance, dan in haka ne yana da samuwa kenan. Wannan sannan na huɗu, al-Imam Ghazali Allah ya kara masa rahma ya ce shine irin nau'o'in ilmoman da bawa yana samun sanin su mataki-mataki. Misali zaka samu a zai riske su da farko jumlatan, kamar dai mutum ya hango mutum daga nesa. Kaga in ka hango mutum daga nesa zaka hango wani abu, ka san da wani abu, akalla ka riski wani abu. Daga nan kana ci yana ci gaba da matsowa, kila zaka gane wannan mutum ne, ka ƙara riskanka ya ƙara ƙaruwa. Daga nan yana ƙara matsowa za ka gane wannan namiji ne. Daga nan yana ƙara matsowa za ka gane wannan a babban mutum ne ba yaro ba. Daga nan yana matsowa za a gane wannan gama irin kayan jikinsa. Daga nan har ya matso inda za ka san wannan wane ne. To kaga gwargwadon nisan ka da wannan mutumin, gwargwadon abin da za ka iya riska a kansa. Don haka haka shi ma ilimin kowane abu yake, wannan ilimin dan adam ke zahiri, to balle kuma sauran ilmoma na abubuwan da suke ma'anona ne da sauran ilmoma waɗanda suka wuce kuma ma'ana, suka wuce hissi. Don haka ilimin mutum yana nan yana hauhawa ne gwargwadon matsayinsa, gwargwadon kusancinsa da wannan abin. To yanda yake kuma ilimin bawa da bawa, to haka yake tsakanin ilimin bawa da Allah da ya halicce shi. Gwargwadon yanda bawa yake ƙara kusantan Allah subhanahu wataala, gwargwadon yanda yake ƙara sanin Allah subhanahu wataala. Shine zaka ji bayan Allah suna karkasa matakan ilimi zuwa ilmul yaqini, ainul yaqini, haqqul yaqini. Kowanne mataki ne mai zaman kansa, kuma kowanne da abubuwan da suka shafe shi, kuma ba za a haɗa mutane duka a cikin ilimi su zama ɗaya. In da haka ne, yanzu misali idan aka ce misali farillan alola kaza ne, baya nufin cewan sanin babban faƙihi misali da cewa farillan alola kaza ne daidai ne da sanin ƙaramin ɗalibi wanda yanzu ya san farillan alola kaza ne. Duka sun san adadin farillan alola, amma kowa akwai abubuwan da ya sani. Wani in ya so sai ya watan ya cika littafai da bayanin wannan farillan alola, shi kuma wannan iyakan abin da ya sani zahirin mujarradin abin da aka faɗi. Dan haka dai watan ya ce to shi ma akwai cikin irin wannan nau'o'in, shi ma za a kira shi a cikin nau'o'in ilimin asra, don ba ko ba wanda zai yi da'awan cewa watan yana daidai da manyan magabata a cikin sanin irin waɗannan abubuwa. To sannan na ƙarshe kuma shine kashi na biyar, ya ce akwai abin da ake ce mata tabiri da lisanul maqali al-lisanil hali, wato A yi magana da lisanul maqal, wanda yana nan zaka ga kaman yanda Allah subhanahu wataala yake faɗi a manzo Allah sallallahu alaihi wasallam afan yake faɗi qablul mu'mini baina asbu'aini min asabi'ir rahman, da makamantan irin waɗannan wanda suna nan a ciki, ar-rahmanu alal arshi stawa, da da yawa daga cikin irin waɗannan wanda yake an faɗa da abin da za a iya fahimta ne, amma yana ta'abiri ne akan wani ma'ana mai girma a na hali. Thumma stawa ila samai wa hiya dukhanun fa qala laha walil ardi itiya taw'an aw karha qalata ataina ta'iina. Kaga qalata ataina ta'iina, wannan wani abu ne wanda yake kowa ya san ba magana ne irin magana na ni da kai da halshe da baki da sauransu, a magana ne da irin yanda ya dace da su. To amma abin da ni da kai za mu iya ganewa kenan. Wannan kuma zai ifda'in mu zuwa wata mas'ala muhimmiya, ita ce mas'alan a ta'awili da ithbati a cikin ayoyin sifat, wanda insha Allah zai zama shine maudu'in karatunmu na gaba. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu ya nuna mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.